Ta kwanto nama a hannun zaninta. Ko da ta kai baki ta fara ji, ta ji ya ƙi gutsuruwa. Zara idanu ta yi, ba ta yi aune ba ta fantsala ma idonta yaji. Har ta so tsalla ihu, ko me ta tuna oho ta yi shiru. Sake ƙulla naman a hannun zaninta ta yi, ta shiga toilet ta wanke idonta, ta dawo ta sake ƙulla naman. "Na rantse da Allah, ko kai ka kawo taurin kai duniya, na sha gaban ka, hege kawai," Hassatu ta faɗi tana sake fusgar naman. Nur ce ta fito daga bedroom ɗinta tana tafe tana dafa goshi, yanzu ma niƙab ne sanye a fuskarta. Ta wuce kicin, wama mai kyau ta ɗauko, bayan ta wanke ta zuba farfesun a ciki ta rufe. Ta ma mance da batun kunun gyaɗa da ya ce ta masa saboda tsabar tunanin mafitar da take son samo wa kanta. Sannu a hankali take tafiya har ta isa inda yake zaune. Ajiye masa ta yi a saman tebur tare da juyawa ta ɗauko masa lemun gora ta ajiye cup. Ƙala bai ce mata ba. Juyawa ta ta koma ɗakinta ta kwanta. Cikin ɗaga murya ƙwalla mata kira ta amsa tare da sakkowa daga kan bed kamar za ta tsalla ihu. Isowa gabansa ta yi ta tsaya. "A gidanku idan babba ya kira ki haka zaki je masa ki tsaya ƙerere kamar nonon maza?" Tsoronsa ne da su a zuciyarta don dole ta ƙaraso. Ya tura mata farfesun tare da cewa, "Ɗanɗana ki ji." Roman ta ɗiba ta kai bakinta tare da zara idanu, wani uban gishiri ta ji wanda ya fi ƙarfin bakinta. Da ƙyar ta haɗiye kafin ta ce, "Wallahi ban sa gishiri a ciki ba, iya magi ne. Me kike nufi? Waye shaidarki?" Mahabub ya faɗi yana miƙewa tare da rufe system ɗinsa. Ya wuce bedroom ɗinsa, ajiye system ɗin yayi. Ya kullo ƙofa sannan ya fito ya wuce kai tsaye motarsa ya shiga, rai a ɓace ya mata key ya bar gidan. Kai tsaye hospital ɗinsa ya nufa, inda ya samu komai yana cikin tsari, sannan har an fara karɓar marasa lafiya. Haka ya masa daɗi kasancewa mai son ganin ya taimaka wa marasa lafiya. Kowa ya gansa ya ce, "Ango, me yasa ka fito ka bar amare a gida?" Murmushi kawai Mahabub yake. Ko da ya ga surutun ya yawa kawai sai wuce gidan Momi, sai dai babu kowa a gidan, ta tafi aiki. Daddy ma ya tafi. Bai wani zauna ba ya juyo. Da isarsa gidan ya shiga falo. A tsaitsaye ya same su sai uban damba suke. Cikin daka tsawa Mahabub ya ce, "Ku fara tsallen kwaɗo daga ƙarshen falon nan zuwa farko, babu huta, kowacce sai ta yi sau 20." Sanin illarsa ya sa Nur ta fara masa magiya tare da ce masa don Allah ya yi haƙuri ya tsaya ya saurari abin da ya sa suke faɗa. Bai saurari Nur ɗin ba ma, sai TV da ya kunna ya saka channel wacce ake ball. Cikin kwanciyar hankali yake kallon, gefe guda kuma idonsa na kan Hassatu da Nur yana ƙirga tsallen kwaɗon da suke. Tun a 10 Hassatu ta fara ɗarara ihu kamar wacce ake shirin yanka. Ta yi ihu, ta yi ihu har ta gaji, ƙala bai ce mata ba. Sun haɗa gumi sosai tsabar wahala. Nur ta kasa miƙewa bare ta ci gaba da yi. Mahabub ya ce, "Me ya haɗa ku?" Cikin jin haushin Hassatu ta ce, "Ai ba abin da ya kamata ka tambaya kenan. Kawai ka kashe muka huta, mugu azzalumi mai ƙirar samudawa." Tana tsugune a gurin ta kasa tashi ta gudu saboda tsamin da ƙafafuwanta suka yi. Ta kuwa har inda take tsugune. Ya ɗago ta da hannu ɗaya. Tsalle ta yi ta tofa masa yawu a fuska tare da cewa, "An faɗi ɗin." Ya buge mata baki tare da janyo ta suka wuce bedroom ɗinsa. Nur kam wani ƙululun baƙin ciki ta ji ya turnuƙe ta, ita fa bata son ta gama Habib da wata mace in ba mahaifiyarsa ba. Da isarsa bedroom ɗinsa ya ga komi a hargitse, hatta kayan sawansa duka a ƙasa. "Babu wanda zai wannan aikin sai ke. Me ya kawo ki ɗakina? Kai me ya shigo da kai?" Mari ya watsa mata wanda ya sa ta ga kamar feshin wuta aka yi mata. Har yanzu bakinta bai mutu ba ta ce, "Wallahi sai na rama." "Ke wace iri ce?" Mahabub ya faɗi yana janyo ta, kai ka ce wata mara galihu ce. Suna tafe tana ɗingishi har suka fito falo ya wurga ta ta faɗi. Fashewa da kuka ta yi tare da ɗaga hannu ta yi masa da uwa. Lokacin Nur ta koma ɗakinta. Ruwan zafi ta samu take gasa cinyoyinta a toilet. Bayan ta gama ta fito tare da sauko da akwatinta ta fara haɗa kayanta da niyan barin gidan. A nan falo ya bar Hassatu don ya rasa irin hukuncin da zai mata, amma yana tunani. Yana shigewa ciki ta fita a ɗari, bata zame ko ina ba sai bakin gate. Tana isuwa ta ce, "Kowa ya ta kansa, gida babu lafiya, idan kun ƙi kenan, ni dai na hita haƙƙinku." Mai gadi da drivers da mai ba mu flowers ruwa suna shirin guduwa sai suka ga Mahabub ya fito da sauri. Mannewa suka yi guri ɗaya don sun yi tunanin abin da zai fito zai same su ne su duka. Sai suka ga Mahabub ya fito cikin natsuwa. "Ba ku ga wata yarinya ta fito daga ciki ba?" Mai gadi ya ce ya ganta ta fito da uban gudu, ita ce ma ta firgita su. Kwafa Mahabub ya tare da ficewa da sauri bayan ya buɗe gate. Tun da ya fito yake ta dube-dube ko Allah zai sa ya ganta, amma bai ganta ba. Yayi neman duniya bai ganta ba, dole ya dawo gida ya fara tunanin mafita. Muryar ta ya jiyo a bayan kujera ta ɓoye tana kiransa da ƙaton banza. Ko ba komai an ɗan firgita ai. Da sauri Mahabub ya juyo don bai warware gajiyar neman ta ba da ya je yi. Ya zuba mata idanu lokacin da ta ɗago. Yanzu kam bai kula ta ba, amma hukunci na nan zai biyo baya. Dan bashi ta ci kuma babu rangwame tsakaninsu. Washe gari ta kama Monday. Tun asuba Momi ta tashi take hada-hadar ɗaura breakfast.
Aikin ya bata wahala sosai saboda rabon da ta ɗaura tukunya a kicin har ta mance. Gaskiya ta yi rashin Nur. Sai ƙarfe 9 sannan ta samu ta gama shiryawa bayan ta jera abinci a dining. Daddy ne ya fito daga bedroom ɗinsa yana sanye da yadi mai taushi light green. Masha Allah ya kyau, duk da hasken yadin ba wani mai ɗaukan idanu ba ne. Falo ya samu Momi sai mita take kamar za ta ari baki. Daddy da yake ƙarasowa ya ce, "Lafiya dai?" "Ina fa lafiya, tun yanzu aiki na neman ya jangwaɓe min, da me zan ji? Daga jiya aikin gida kuma in je in ɗebo na ofis, haba." Daddy ya ce, "Ban fahimci me kike nufi ba." "Kawai 'yar aiki nake so zan samu, ko kuma idan ka samu kai min magana, don wallahi ba zan iya ba." Daddy ya yi murmushin gefen baki. Daman wannan daman yake jira. Tabbas wannan dama ce mai kyau wacce ba zai taɓa bari ta wuce shi ba, don haka zai iya bakin ƙoƙarinsa ganin ya yi amfani da damar lokacin da ya dace. Lokacin da ta miƙe tana rataye jaka ta ce, "Har abincin dare na yi. Ba zan iya wahala ba sai na dawo kuma in sake ɗaura abinci, duk da zan rage lokacin dawowa. Ƙarfe 5 zan dinga dawowa." Daddy ya ce, "Zan kira matar Alhaji Umar, idan ta san inda za a samu 'yar aiki sai a san inda za a yi." Da wannan dai shawarar Momi ta wa Daddy sallama ta wuce. Shi ma breakfast ɗin ya yi. Ya jingina da kansa bayan kujera tare da yin wani ƙayataccen murmushi. Wayarsa ya ɗauka yana daddana namban Fatima, kamar jira take. Ringing ɗaya ta ɗaga, muryarta ciki-ciki alaman kuka take. Ya ce, "Calm down my baby, gobe insha Allahu ki shirya shigowa na gida a matsayin 'yar aiki kuma matata ta sunna, don yau za a ɗaura mana aure." Wani irin ihun daɗi ta yi tare da murna wanda ya sa Daddy kawar da wayar daga kunnensa saboda kururuwar da ta cika masa kunne. "Da gaske kake sweet ko kuma wasa kake min?" "Seriously, billahi lazi ki shirya gobe. Iwar haka an kusa ɗaura aurenmu, daga nan sai ki dawo gidana a matsayin aiki, ragowa kuma za mu san inda za mu tafi da lamarin." Katse kiran ya saboda lokacin tafiya aiki yayi. Ya fito gurin parking ya ɗauki motarsa ya wuce bayan sun gaisa da ma'aikatan. Tun a hanya Momi na tafiya oga ya kira ta tare da yi mata gargaɗi akan kar ta wuce kamfani, yana da buƙatar ganin ta. Bata yi musu ba, don haka ta juya akalan motar ta zuwa gidansa, kasancewa yau ma bata buƙaci direba ba. Horn ta yi, mai gadi ya buɗe mata, ta tashi da motar ta yi parking ɗinta ta fito. Kai tsaye part ɗinsa ta nufa ta danna doorbell. Yana hakince a saman lallausar kujerarsa, sanyin AC na ratsa falon, yana kallo a TV hannunsa riƙe da remote. Da jin ƙaran bell ɗin ya danna wani remote da ke gefensa, ƙaramin ƙofa ta buɗe, dan a wannan halin da yake ciki ba zai iya tashi ba. Da sallama Momi ta shiga, ƙofar ta rufe. Ware mata hannaye ta iso ta zauna kusa da shi dan ya so ta shigo jikinsa ne. In a sexy voice ɗinsa ya ce, "Na yi farin ciki da ganin ki. Kin yi busy kin bar ni cikin tunani tare da tsananin sha'awa wacce na kasa controlling kaina. Ina neman shiga wani hali ni ba mata ba." Momi ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "I'm sorry. Ni ma fa na yi tunanin ka saboda zumar ka mai zaƙi da na lasa, kai ɗin na musamman ne." Ɗan janyo ta jikinsa ya tare da aje handbag ɗinta gefe. Ya yaye mayafin da ke jikinta, hannunta ya ɗaura a sama Hajiya babbarsa. Cikin wani irin sautin murya ya ce, "Ouch!" Da sauri Momi ta ce, "Lafiya?" "So kawai yake ya shiga nan gurin." Ya magana yana taɓa gaban Momi. Momi ta ɗan kwantar da kanta a ƙirjinsa cikin yanayi na sha'a, ita ma ta ce, "Ni ma na matsa ai." A taƙaice dai bedroom suka wuce, yau kan babu batun wasa, dukansu a matse suke da junansu ganin Hajiya babban oga a waje.
Gashi ya wani cika ya kumbura ya miƙe sosai. Momi ta shige jikinsa sosai don tsigar jikinta har tashi yake, abu ɗaya take jira ta ji ya suka mata Hajiya babbarsa a gidan daɗinta. Kwanciya ta yi ta baje masa gidan daɗi. Cikin sauri ya haye tare da Hajiya babbarsa ya fara zuranta yana shafo breast ɗinta. Dukansu biyu sun haɗa gumi kamar wanda suka yi cin abinci mai zafi. Ko da oga ya haƙe ta sosai ya ce ta tashi please, za su yi a tsaye. Momi ta zara ido don a iya saninta bata san ana wannan abin a tsaye ba. Kar dai ta yi ƙauyanci ya sa ta miƙe tsaye, shi ma ya miƙe. Rungume sa ta yi suna manne da juna. Ta ware ƙafafuwanta, Hajiya babba sai yana riƙe da kwankwasonta sosai. "Ash," Momi ta faɗi lokacin da yake ƙoƙarin ɗinta. Oga dai ya daɗe yana kwasar gara dan bai saurara wa Momi ba. Ya fansha rashin zuwanta gurinsa da bata yi ba. Ta gaji sosai suka wuce toilet kai ka ce sabbin amare. Aka yi wankan tsarki aka fito ɗaure da towel kuma ana manne da juna. Tsabar gajiyar da ta yi ba za ta iya driving yanzu ba, ga maganar zuwa company. Bed ɗin oga ta haye tare da jan blanket, bacci ya ɗauke ta. Washe gari tun safe ta fito da akwatin kayan ta falo tana jiran isowar Daddy, amma shiru bai zo ba. Har ta yi bacci ta tashi bai zo ba. Ƙarfe 2 ta sallah ta sake wanka tana jiransa. A taƙaice dai sai ƙarfe 4 Daddy ya zo, lokacin an gama ɗaura masa aure shi da Fatima.
Driving yake fuskarsa da zuciyarsa a cike da farin ciki har ya iso gidan da Fatima take. Ko da ya parking ya fito, yana shiga falon ya same ta da alamun shi take jira. Ƙarasa shigowa ya ware mata hannayensa kamar inda suka saba, sai dai ta maƙala kafaɗa.
Daddy ya ƙaraso har inda take zaune. Hannu ya miƙa ya ɗago ta suna fuskantar juna, ta cuno baki. "Baby, I think zaki fi ni farin ciki da ɗokin wannan ranar, sai na ga akasin haka daga gare ki." Hannayenta ta ɗaura saman kafaɗarsa cikin zallan shagwaɓa ta ce, "Sweet, ba kai ba ne? Shi ne ka ƙi zuwa da wuri kuma ka sani ina jiran ka? Sannan ina son in baka breakfast ka ƙi zuwa. Idan kai ka manta da ni, na san asalin sweet honey na bai manta da ni ba." Ta kai ƙarshen zance tana mai taɓo Hajiya babbarsa da ta fara tashi a iya wannan shagwaɓan da take masa. Ɗan limshe idanunsa ya ce, "Wato baby na, baki san gwagwarmayan da na sha a gurin ɗaurin auren nan ba ne. Dan cikin sirri aka ɗaura auren nan, idan kika cire waliyena babu mutane da yawa." Wani irin hot kisses ta dinga yi masa har tana durƙusa kamar mai neman wani abu, ta kunce masa wando.